Na ƙarshe, 'yan uwa musulmi, wanda shi kuma wannan ya keɓanci wato Monsieur le Gouverneur da kuma shugaban ƙasa, na tabbatar da zai faɗa ma shugaban ƙasa haka, shine cewa annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya sifanta shugaba da cewa makiyayi ne. Da yawa daga cikin mutane ba su san sirri ba da hikima da gwanintar da ke da kwai cikin wannan magana ta annabinmu. Abin da yasa annabi ya ce shugaba makiyayi ne, domin ana nihin wanda zaka jagoranta sun iya zama da kwakwale irin na dabbobi, ko ana nihin wanda zaka jagoranta tana yiwa wato sai kayi irin yadda makiyayi ke yi. Makiyayi dabbobi yake tare da su, ba su da hankali, ba su da basira, amma duk inda ya tabbatar da alheri ne gare su, za su samu ciyawa, za su samu abinci mai kyau, sai ya karkata su sun je, ko suna so ko ba su so. Haka ne ko ba haka bane? Ko suna so ko ba su so, sai ya karkata kansu can inda abin da zai amfane su. Makiyayi in ya ga dabbobi za su nufa a wajen da za su shiga matsala, ko da su ba su san matsala ba ce, sai ya tilasta su sun dawo sun kauce ma wannan matsalar. Haka makiyayi yake. Makiyayi kullum in ana cikin tahiya da dabbobi, in wata takkare, sai ya kula da ita, ya rungume ta, ya talallabe ta, ya nuna shine makiyayinta, shine mai ƙaunarta. Makiyayi idan yana tare da dabbobin shi, in wata tana fama da rashin lahiya, shi zai tashi tsaye haikan, duk inda ya san zai sama mata magani sai ya nemo ko. Haka makiyayi yake. Saboda haka da kuka ji annabi ya ce shugaba makiyayi ne, magana ce mai azanci, magana ce mai hikima. Ana nihin duk aikin da makiyayi yake, to shi ma shugaba ya kamata ya tsaya kalli makiyayi tare da dabbobin shi. Haka nan ne shi ma ya dace yayi. Duk abin da zai gyara wannan dabbobin, duk abin da zai amfanar da su, shi yake ƙoƙarin yi. Duk abin da zai sa su su yi ƙiba, su yi mai, shi yake ƙoƙarin yi masu. Ba mu taɓa ganin makiyayi ba ya ɗauki ƙananan bisashe ya kai su gidan zaki ko gidan kura ya tura su, amma nan na 'yan adam mun sha gani, ko ba haka nan bane? Makiyayin ɗan adam shi kaɗai ne dabbobin da yake kiyo zai ɗauka kawai sai ya kai su wajen zakuna, sai zakuna yau su mace ma wanga wuya, yau su canya wanga, yau su kashe wanga, yau su yankuna wanga. To jagorori na 'yan adam su kaɗai ne suke aikin haka, amma makiyayin da aka ce shugaba makiyayi ne, shi ba ya haka. Bai kai dabbobi ga wato miyagu, bai kai dabbobin shi ga macuta. Ka taɓa ganin makiyayin da ya haɗa kai da wani mutum a zalunci dabbobin da yake kiyo saboda wai shi, saboda shi a bashi kuɗi ko kuma saboda a ɗaukaka shi? Babu wannan. Sannan zance na ƙarshe, abin da ya sa manzon Allah ya ce shugaba makiyayi ne, makiyayin dabbobi yana buƙatar haƙuri. In bai da haƙuri bai iyawa, kasawa zai yi. Saboda lokacin da yake ƙoƙarin dabbobin nan sai sun shiga wurin da zai amfane su, wata tana yunƙurin ta tunne shi ma, wata tana yunƙurin ta kawo mai matsala. Shi yana fama iya fama, sai kun samu amfani, sai kun ci ciyawa lahiyayya. Su kuma wani yana hargowa tunnin shi zai, wata kuma tana hargowa matsala. Ashe duk shugaba ana son ya zama tamkar makiyayi a wajen haƙuri da waɗanda yake jagoranci, cewa lalle sai an haɗu da 'yan matsala, sai an haɗu da waɗanda suke ba su san manufa ba, sai an haɗu da banzaye, amma waɗannan ba ta tasu ake ba. Matuƙar dai manufa mai kyau ce, to ba a tsayawa kallon wani. Kalma ta ta ƙarshe, tunda an ce shugaba makiyayi ne, duk wanda aka ba shi kiyan dabbobi, aka ce mai dajin nan da zaka kiyo cikin shi akwai su kura, akwai su zaki, akwai miyagun namun daji cikin dajin nan, ga dabbobin birjit masu yawa, kuma sai ya nemi inuwa mai sanyi ya koma ya kwance shi, to insha Allahu shak zaki zai mai kiyon. Haka ne ko ba haka bane? Zaki shi zai mai wannan kiyon, tun da dai shi bai san yanda ake kiyo ba. Shi yasa wani mai hikima cewa marra a ghanaman fi ardi masba'atin wa nama anha tawalla ra'ayaha al-asadu. Saboda haka wannan mu a ganin mu zahiri karara mun samu irin shugabancin da muke so. Don haka ba mu jin daɗi mu ga ba a riƙe abin da kyau yanda ya dace. Dole ne a riƙe shi. To masu kayan banza ma, masu demokarasi suka ɗora kame da kashe da tsanantawa akan ka a ɓata musu mulki. Bale mulkin da muke gani ƙarara cewa daidai ne, gaskiya ne, akwai manufa mai kyau ciki. Don haka ya dace lalle duk mutumin da zai nuna ɗan yatsan shi, to a kama ɗan yatsan a karya. In ya kama har da hannun nashi a kama a karya, a nuna mai cewa wato akwai bambanci. Idan mutum Yana da ciyawa ko kuma yana da hakin gujiya, in buhuhuwa ne, yana iya zuwa gidan shi ya hau bisa shigewa ya loda su, ba matsala ko kuma ya koma ya ta kwanan shi, saboda hakin gujiya ne, kayan banza ne. Amma in mutum ya yi nutso cikin ƙasa ya samu zinariya, sai ya zo ya loda bisa shigewa ya kwana. Saboda haka wannan ƙasai tamu ta samu shugabanni wanda suke daidai da zinariya. Kamata mu taru gaba ɗaya mu ba su kariya da tsaro da goyon baya, kar mu yi wasa da wannan. To wani ma mai haƙƙin gujiyar za ga ya kasa kwana saboda haƙƙin gujiyar shi, balle kai da kake da zinariya. Muna fatan Allah Ta'ala ya ɗaukar ƙasar mu ta Nijar, ya ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lahiya. Duk abin da zai zama matsala a cikin Allah Ta'ala.